Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Masu haihuwa. Wasu mutane ne su uku suka kai matansu asibiti domin haihuwa. Ɗaya ma'aikacin kamfanin Two Effect ne, ɗaya ma'aikacin kamfanin Three Crowns ne, ɗaya kuma ma'aikacin kamfanin Seven Up ne. Suna zaune suna hira suna jiran sakamakon matansu, sai ga nurse ta fito ta ce, ina ma'aikacin Two Effect? Ya ce ga shi. Sai ta ce masa an samu 'yan biyu, ya kama murna. Bayan ta shiga ta sake dawowa ta ce ina ma'aikacin Three Crowns? Ta ce masa an sami 'yan uku. Da ta koma ciki bayan kimanin minti 5 sai ta dawo ta ce ina ma'aikacin Seven Up? Sai ya kama kuka yana tsammanin 'ya'ya bakwai matarsa ta haifa. Ya ce wayyo Allah gani. Sai ta ce masa an samu ɗa ɗaya amma ya koma. Nan take sai ya ce alhamdulillahi. To fa. Wani mutum ne ya ga hadari ya haɗu, gari ya yi baƙiƙƙirin, sai ya kama hanyar gida yana ta sauri. Sai suka haɗu da wani mutum ya ce, Malam, ni'imar Allah za ta sauka kake gudun ta? Sai mutumin nan ya daina sauri, ruwa ya sauka ya yi masa dukan tsiya. Ran nan yana zaune sai ya ga wannan mutumin da ya hana shi sauri yana ta sauri saboda ya ga hadari. Ya ce, Malam, rahamar Allah za ta sauka kana gudun ta? Sai ya ce, ina gudun don kada in taka rahamar ne. Da kuɗi. Wata yarinya ce aka yi mata cikin shege, mahaifinta da mahaifiyarta suka kama dukanta, suna cewa ta gaya musu wanda ya yi mata. Yarinya ta ce wani mai kuɗi ne na shiyyarsu ya yi mata shi. Da aka je aka kira mai kuɗi aka tambaye shi, sai ya ƙyale su har sau uku ya ƙi magana, sannan ya ce, ni ne na yi mata, idan ta haifi namiji zan ba babanta naira miliyan 5, mahaifiyarta naira miliyan 3, yarinyar kuma naira miliyan 2. Idan kuma ta haifi mace zan ba babanta naira miliyan 3, innarta naira miliyan 2, ita kuma yarinyar naira miliyan 3. Ya ci gaba da cewa idan kuma ciki ya zube, bai ida maganarsa ba sai baban yarinyar ya yi farat ya ce sai ka sake yi mata wani. Turƙa shi, yau fa ake yin ta wannan ne kwa shi ne saboda kuɗi. Satar akuyar tsohuwa. Wani ɓarawo ne ya je sata gidan wata tsohuwa. Bayan ya yi sa'a ya saci akuyar ya kai ta kasuwa ya sayar naira 6,000. Sai ya laluba jakarsa domin ya haɗa kuɗin da na aljihunsa, ashe ya yi rashin sa'a ya zubar da naira 20,000 a gidan tsohuwa. Fitowar tsohuwa ke da wuya sai ta ga ba akuya amma ga ɗaurin kuɗi aje a kusa da turken akuya. Tsohuwa ta ɗauka ta gode wa Allah. Ba jimawa kawai sai ga ɓarawon ya dawo gidan, sai ya tarar da tsohuwa zaune tana ƙirga kuɗi. Sai ɓarawo ya yi ƙarfin hali ya gaishe ta kuma ta amsa mishi. Sai ɓarawo ya ce wallahi inna akuyar ma 6,000 aka siyar da ita. Sai tsohuwa ta ce eh, haka sha'anin kasuwa yake, yau riba gobe faɗuwa. Kar ku manta da danna mun subscribe, kar ku manta da danna mun ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku labarai na da zarar na ɗora. Na gode.